To fa, babbar kotu a jihar Kano ta tabbatar da dakatar da Baba Ganduje a matsayin shugaban APC. Wannan hukunci ya dace ku ce da yawa, wasu na cewa dakatarwa ne, wasu na cewa ba dakatarwa bane, amma ku biyar zan fayyace muku abubuwa a minti kaɗan. Amma ba abu na farko da ya kamata ku sani shine mai magana da yawun babban kotun jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya tabbatar da cewa kotu ta tabbatar da dakatar da Baba Ganduje. Idan ba ku manta ba, ana tuhumar Baba Ganduje, Goggo da kuma ɗansu da abubuwan da suka danganci wa shagarewar leda kuɗaɗe. Cikin tuhumar akwai $413, sannan kuma akwai diversion ɗin 1.38 billion. Sannan idan ba ku manta ba, jam'iyyar APC ta ward ɗin Baba Ganduje sun yi suspended ɗinsa, wanda an shiga kotu 15 ga watan April ɗin nan, sannan kuma an shiga yau ma 17 ga wata. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, ya ce waɗanda suka shigar da ƙarar Baba Ganduje ba ma 'yan APC bane ba, 'yan NNPP ne. Domin idan kula ana a cikin waɗanda suka yi ƙara akwai Laminu Sani Barguma. Da aka duba pejin Laminu Sani Barguma, sai a gan shi yana cewa gilasin Abba Gida Gida ya masa kyau. Sannan bugu da ƙari, shi kanshi da aka nemo hular shi, hoton shi, sai a gan shi da yajjar hular shi aka. Wanda hakan ne yasa wasu jigajigai a jam'iyyar APC suka ce fa duk wannan abin da ke faruwa da sa hannun Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sun ƙara cewa Kwankwaso na shin shigowa APC ne, amma baya so ya shigo sanda Ganduje ke shugabanci, da haka dole ya so ya cire shi.
That the Rabiu Musa Kwankwaso led faction of the NNPP are ready to return to the APC, but does not want to do that while Dr. Umar Ganduje is still the national chairman.
Sannan shi kanshi Baba Ganduje ya ce sai sun maka waɗannan wanda suke yin ƙarya da cewa su yan APC ne a kotu. Sannan bugu da ƙari, Baba Ganduje ya ce ya haɗu da Baba Bola Ahmed Tinubu, ya tabbatar masa da cewa shi ne fa shugaban jam'iyyar APC. Shin me ra'ayinku dangane da abin da ke faruwa? Ma haɗe akwai masu shan Allah samu dace.